20,000 da albarusai 60,000 a wani yunƙuri na raba mutane da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban cibiyar, Air Vice Marshal Haruna Muhammad, shine ya bayyana hakan a wani taron cibiyar da ya gudana a jihar Kano ta arewacin ƙasar. Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya, ya bayyana mana tasirin ƙwace makaman daga hannun jama'a.
To, tasirin da yake da shi, abu na farko babban su shine aika sako ga waɗanda suke riƙe da waɗannan makamai cewar ba su cancanci riƙe su ba bisa doka. Karya lagon masu samar da waɗannan makamai. Abu na uku, zai rage wato rashin samun matsalolin rashin fahimta a tsakanin al'umma. Sannan abu na huɗu, zai taimaka wajen wato isar da sauke nauyin gwamnati ta fuskar cewar yaɗuwar ƙananan makamai da kuma manya wani abu ne wanda yake haifar da sauran samun kashe-kashe da kuma kai hari ma juna da na gaira da na gaira babu dalili. Abu na biyar, tattare makamai daga hannun al'umma wanda zai ba wa hukumomin tsaro damar samun hanyoyin bayanai na yadda ake samun su waɗannan makamai, hukumomin da masu da bayanan sirri na hanyoyin da ake samun waɗannan makamai. Sannan abu na ƙarshe, zai ƙarfafa al'amuran tattalin arziki domin kuɗaɗen da ake sayan bindigu kuɗaɗe ne masu yawa masu tsada tsiya. To, waɗannan abubuwan guda bakwai su ne tasirin babba manya-manyan tasire-tasire da zai yiwu wanda za a gani.
Kalaman Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a Najeriya. Hukumar yanayi ta Najeriya NiMet ta yi gargaɗi game da yiwuwar barkewar annobar sankarau a wasu sassan ƙasar sakamakon yanayin da ke ci gaba da sassauyawa a ƙanƙanin lokaci. Wani sako da NiMet ta wallafa a shafinta na X ta ce jihohin Sokoto da Jigawa da Yobe da kuma Borno suke kan gaba a hadarin yiwuwar fuskantar barkewar cutar ta sankarau, yayin da ta ce jihohin Zamfara da Kano da Bauchi da Kebbi da Katsina da kuma Gombe na da sauƙin haɗarin. NiMet ta ce a irin wannan sassauyawar yanayi da aka gani a 2020 zuwa 2023 ya haddasa ɓullar cutar sankarau a jihohi 29 da ya shafi mutane 303 tare da kashe wasu 190. Shugaban hukumar Hisba mai tabbatar da da'a da gyaran tarbiyya a jihar Kano ta arewacin Najeriya, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya sauka daga mukaminsa na shugabancin hukumar. Ko me yayi zafi? Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da shugaban labaran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da wani alhini da baƙin ciki a jihar Kano. Amma ba wani mataki da Malam Aminu Ibrahim Daurawa zai ɗauka in ba haka ba, saboda an nuna musu ba su isa ba.
To amma shi ma idan kika ɗau maganar mai girma gwamna ta mahanga guda biyu, ta wata mahangar za mu iya cewa ya yi kuskure, ta wata mahangar za mu iya cewa bai yi kuskure ba. Kamar wajen wasu bidiyo da muke gani suna yawo, za ki ga an cakumi mata, to irin wannan ne za mu ce akwai kuskure a nan gurin.
Martanin wasu Kanawa kenan bayan saukar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga shugabancin hukumar Hisba a Kano da ke arewacin Najeriya. Ta cikin wani faifan bidiyo da shehin malamin ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce tabbas kalaman gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf game da aikin Hisbar sun kashe masa gwiwa, don haka ya yanke mukamin.
Ina daga nan jihar Kaduna, to ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma ina roƙon ya min afuwa, na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba.
Gwamnan dai ya cicciki ma'aikatan hukumar Hisba ne kan yadda take kurewa matasa marasa da'a maza da mata gudu, suna kama su tare da jefa su cikin mota a gwamutse. To sai dai ana ganin wannan baya rasa nasaba da rikicin da ke tsakanin hukumar ta Hisba da Murja Kunya, fitacciyar 'yar TikTok wadda ke da alaka ta kusa da gwamnatin.
To an gaida Rukayya Abba Kabara. 'Yan kasuwar Nijar da Najeriya haɗe da direbobin ƙasashen biyu na kukawa da rashin buɗe boda duk da sanarwar ƙungiyar ECOWAS na yin hakan tun ranar Asabar ɗin da ta gabata. Wannan yanayi dai ya kawo babban koma baya ga harkokin kasuwanci da zirga-zirga da suka koma ta bayan fage. Usman Tunau na ɗauke da rahoto a kai.
Hajiya Hafsatu da Hajiya Biba na cikin matan da ke cin kasuwar Jibiya Ta jihar Katsina a duk mako.
An buɗe boda, amma dai to ana nan dai tukuna, ai ba mu shiga bare ta boda ko yanzu dai ta ƙasa muka bi. Na je kasuwa, na je Jibe, gaskiya mun bi immigration, to ba su ce ba, suna cayan la ko wanga satan ko su buɗe, amma dai gaskiya ba.
Dai ban mu tabbatar da an shiga ba tun da ba mu samu muka shiga ba.
Tijjani Abubakar direba ne da ke bin wannan hanyar Maraɗi zuwa Katsina da bayanin wahalhalun da suke fuskanta.
Hanyar shiga Najeriya yanzu, musamman ma duwan nan, sun fi takura ma mutane. Migrants su dame mu da kwastan hanya daga Magama zuwa Katsina, gate 47 ne, kuma kowanne ya zo kuɗi zaka bashi. Wanda ya ce an buɗe boda a cikin manyan wani hau mota ya je ya gani an gaskiya ne.
Bisa dukkan alamu dai maganar buɗe boda na hannun magabatan Abuja, in ji Kwamar Siraji Aliyu Jibiya na Muryar Talaka.
A al'adance takarda ake turowa ko kuma su turo wakilansu daga Abuja su zo su sa karhe da kwaɗo su kulle bodan nan. To a wannan karin ma magana da muka yi sun ce eh, ana takarda suke tunani a turo musu a rubuce, mahukunta da suka kulle ta a wancan lokaci su zo su buɗe yanzu da kansu. Shige da fice na hannunsu, saboda haka yanzu su ne muke saurare mu ji.
Yanzu haka babu wata mota da ke bi kan bodar sai ta daji, duk da cewa idan sun shigo Nijar babu wata matsala. Sai dai babu shigowa haja da yawa. Usman Tunau, RFI, Lagos.
A ƙasar Chad, sa'o'i 24 bayan harin da aka kai a cibiyar jam'iyyar 'yan adawa wanda ya haifar da tashin bama-bamai a tsakiyar birnin N'Djamena a wannan Laraba, hukumomin ƙasar sun tabbatar da mutuwar ɗan adawa Yaya Dillo. A cewar gwamnatin ƙasar, an kashe sojoji huɗu da 'yan jam'iyyar Socialist Party a cikin kwanaki 2. Sai da ministan sadarwa Abraman Kalamala.